To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suke faruwa a fim ɗin shirin Manyan Mata. Hakan ne ya jawo cece-kuce, ake gani tamkar an kusa tafiya a fim ɗin hutun Manyan Mata, bisa yadda jaruman ciki suke kawo tsaiko a ciki. Ba komai ne ya sa shugaban tace fina-finai na Najeriya ba, wato King of the Kannywood Ali Nuhu, ya fito ya yi jan kunne, kuma ya yi jan kunne ga 'yan Kannywood, kuma ya yi magana a kansu bisa yadda suke kawo fim ɗin naƙasu a yanzu a haka kenan. Abubuwan da Ali Nuhu ya faɗa a kwanakin baya, ya ce tabbas da suna ƙoƙarin su iya iya wasu a fim ɗin, amma yanzu ya fuskanci kan wasu ne ma ke tarwatse a zahirce. Ba komai ne ya kawo wannan tsaiko ɗin ba kuma ya kawo wannan tarjama ba, bisa yadda aka haɗu da wasu a fim ɗin shirin So Ne da su kuma suka kalli ai bai kamata a ce su yi fim ɗin So Ne ba, kuma bai kamata a gan su a cikin Manyan Mata ba. To ba, ka san ita rayuwa an ce kowa da abin da ya dame sa, makocin mai akuya ya ce kura. Bari ku ji abubuwan da ya faru, kuma ku ji abubuwan da za a rage a cikin shirin fim ɗin Manyan Mata. Idan kuna kallon su, sai ku yi ƙorafi wace san ba ku da wannan ƙudurin da aka yanke musu akai ba. Wasu jaruman saboda su ake kallon Manyan Mata, wasu kuma ba a san su, kuma ba a san ganin su a cikin fim ɗin. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta suwa ce in ba ta ku ba. Kada ku gaji kuma kada ku gaji da yi mana subscribers. Hakan ne zai sa da mun ɗora muku ku dinga ganin sabon aiki don tabbatar da gaskiya, kuma ku cire shakku daga hannun 'yan bani na iya, wato ko 'yan shaci faɗi. Fim ɗin Manyan Mata ya ɗauki nau'i sosai kala daban-daban. Masoyan Hafsa Idris Barauniya, wato ko matar Audu wanda yake ba ta azaba a cikin fim ɗin Manyan Mata. An saki sanarwa mai zafi akan dawo da ita a cikin fim ɗin Manyan Mata, bisa yadda masoyanta na ɓangare-ɓangare, mazansu da matansu, suka nuna gaskiya su fa suna jin daɗin kasancewa tare da ita, kuma tana ba su abubuwan da suke so, wato tana ba su haɗin kai sosai, kuma tana jin daɗin kallonta a cikin fim ɗin Manyan Mata. Saboda mutum 800 ne da miliyan 2 aka rasa akan saboda babu Hafsa Idris Barauniya a cikin fim ɗin Manyan Mata. Masoyan Maryam Yahaya sun nuna abubuwan da take yi a fim ɗin tana wuce gona da iri, amma ba komai ne sa ta samu wannan ƴancin ba kuma ta samu wannan power ba, bisa yadda aka duba aka ga casting ɗin da ya dace da ita kenan, shine dole a bata power kuma dole a bata ƙarfi a cikin fim ɗin Manyan Mata. Abubuwan da suke faruwa a cikin fim ɗin Manyan Mata, Laila ta faɗa wa mijinta lallai tabbas ya dawo da waɗannan kuɗaɗe idan yana so a samu zaman lafiya a cikin fim ɗin Manyan Mata. Shi kuma da yake nuna mata kuɗi babu su, babu dalilin su, bai san ma inda kuɗin suka shiga ba, kuma bai san inda kuɗin suka faɗa ba. Kaga akwai badakala kuma akwai rigima kenan, bisa yadda Laila take cewa dole a shiga kotu, kuma dole kuɗin nan sai an fito da shi, saboda shi ne kwanciyar hankalinsa, inda iya so ya samu kwanciyar hankali a cikin fim ɗin Manyan Mata. Shi kuma ya ce duk abin da za a masa to fa sai dai fa a masa, amma kuɗi babu su, babu labarin su. Ya ce a naira miliyan 55, ya ce naira 400,000 ne kawai suka rage a hannunsa. Kuma kaga 400,000 kuma ai in aka naira 400,000 a naira miliyan 50, kaga ai ya zama tamkar ma wani ɓacin rai ne da wani fushi, sabon rainin hankali. Fim ɗin Manyan Mata, mutane suna ta magana, gaskiya ana ƙoƙari kuma ana iya iyawa bisa yadda aka zuba manya-manyan jarumai, amma ba kowa ne ba da goyon baya kuma ba kowa ne ya amince da hakan ba face Tijjani Faraga, wanda aka fi saninsa da Tijjani, shine nan ya ba da goyon baya kuma yana ba da gudunmawa kuma yana ba da atisaye mai kyau a cikin fim ɗin Manyan Mata. Ƙananan jarumai sun nuna ƙoƙarinsu kuma sun nuna kyautatawarsu bisa yadda ake nishaɗantar da jama'a a cikin fim ɗin Manyan Mata. Hakan na isa aka ce to tashar nan Arewa Blog TV su ci gaba da kasancewa. Hatta tashar Arewa Blog TV ta samu aminci kuma ta samu ingantaccen tikitin zama a fim ɗin Manyan Mata, bisa yadda aka ce su ci gaba da mata subscribers kuma su ci gaba da danna mata alamar ƙararrawa, saboda Arewa Blog TV daban ce.